Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 9, na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tafiya take yi a hankali a gefen babban titin Gwamna Road domin ta yi ta jiran mashin ko napep kusan awa guda amma bata samu ba. Unguwar bata cika hayaniya ba, da wuya ka gifta abin hawa, kasancewar unguwar ta masu hannu da shuni ce. Ta gaji ya gajiya, ga hannunta riƙe da wata katuwar jaka ɗauke da saƙon da ta amso wa mama. Ganin ba za ta iya doguwar tafiya ba sa ta ja ta tsaya tare da fito da wayarta. Ya Ismail ta fara nema, kira ɗaya ya ɗauka tare da katse nata kiran. Alhamdulillah ta faɗa tare da faɗa mai halin da take ciki. Jikin shi na rawa ce, inna lillahi, amarya ta, jira ni ina zuwa yanzu. Ina kusa ma da unguwar. Ai da kin faɗa tun ɗazu da na zo na kai ki. Katse kiran yayi tana mai jin daɗin yadda yake matuƙar ji da ita. Ta ajiye jakar a gefe ta tsaya. Tun daga nesa ya rage gudun da yake yi. Ya zuba mata ido yana fitar da wani irin annurin farin ciki. Sati ɗaya rabon da ya ganta, amma yau gashi ya ganta ba tare da yayi tsammanin ganinta ba. Fakin ya gab da ita ya fito ba tare da ya rufe motar ba ya nufo ta. Wani irin ja da baya Yasmin ta domin ta yi mugun tsorata da ganin shi a irin wannan unguwar da za a iya sace mutum a gudu. Nan take jikinta ya fara rawa, ta fito da idanuwanta duka waje tana ja da baya. Shi ko wani irin farin ciki ya ji ganin ta, ya fara sauke ajiyar zuciya yana tunkaro ta. Taku biyu ya riƙo hannayenta yana mai ƙare mata kallo kamar wani mayunwacin zaki. Sai da ta faɗo jikin shi ya wata wawuyar ajiyar zuciya kafin ya buɗe baki ya fara magana. Baby, gudu na kike yi ko? To ki daina, saboda ko birnin Misira kika je zan nemo ki. Ƙoƙarin fusge kanta take tare da ɗan dukan shi a hankali. Ka bar ni, bana son iskanci, ni ba irin 'yan iskan 'yan matan ka ba ne. Za ki zama fiye da su baby, tunda raina yana son ki. Kin ga kina da laifi daban-daban. Ki zo mu je mota zan faɗa miki laifin. Wasu irin hawaye ne suka zubo mata, yau Allah ya haɗa ta da ƙashin gwiwa. Ɗan iska da shi amma sai wani binta yake yi. Cikin ƙarfi ya ja ta da hannu ɗaya tana turjewa. Ya tsaya cak tare da zuba mata idanuwa cike da wani irin kallo irin na 'yan duniyan maza. Zan ɗauke ki idan baki wuce mun tafi ba. Sautin kukanta tuni ya fito, ta fara yarfar da hannu, don girman Allah ka wuce ka ƙyale ni. Yanzu mijina zai zo ya ɗauke ni, ka rufa min asiri. Wani irin fusgoti ya cikin ƙarfi ya jefa ta motar kafin ya ɗauki jakar ya jefa baya ya rufe cikin tsananin takaici ya tayar da motar ba tare da ya ce mata komai ba. Da gudu yake tuƙin, idanuwan shi sun yi mugun kaɗa kamar wuta. Sai da ya nisa sosai da unguwar kafin ya koma gefen titi ya faka. Ita kuwa ai ta daɗe da sallamawa Allah ikon shi, yau tana ganin rayuwa. Juyowa yayi bayan ya ɗauki lokaci kanshi na kan sitiyarin motar. Ki gaya mini, yaushe kika yi aure? Sai da ta ƙara mannewa da murfin motar kafin ta ce, an kusa yi ne ba a yi ba. Ajiyar zuciya yayi kafin ya kalle ta cikin wani irin yanayi. Za ki yi kuskure baby. Kar ki fara yadda da wannan auren, kar ki yadda da auren wani. Ko ba zan aure ki ba, dole ki rayu da ni yanda nake so. Aure baya cikin tsarin rayuwata, don haka ki zo ki yi rayuwa da ni shine kawai kwanciyar hankalinki da kuma nawa. Ai tuni ta ji tsoron shi. Ai tuni ta ji tsoro shi da take yi ma yafi na da cikin zuciyarta, don iskancin nashi ya girmama. Ta kankance idanuwanta domin fara zubo mai ruwan rashin kunya. Lalle ma kan bala'i, me ka ɗauki mace ne? Wallahi ko a mafarki ka yi tunanin rayuwar bariki da ni, Allah ya isa. Kai mu 'ya'ya ne irin na halas, ba haihuwar daduro ba, kuma duk ɗan halas ba zai taɓa yarda da tarbiyyar da iyayen shi na gari suka ba shi ba. Bari ka ji ra'ayina akan ka, duk wani namiji da ma duk wani namiji irin ka. Na tsana halayenka. Tur da bunsuranci irin naka, Allah wajen duk wani namiji mai halaye irin. Ya isa ya ɗora hannun shi akan bakinta. Ki shaki numfashi baby, ki ja numfashi. Ya furta yana mai fitar da wani irin mugun murmushi. Kina yi wa uban yaran da zaki haifa magana irin ta daduro? Eh, ba kya fatan Allah ya gyara shi? Ki daina yi wa 'ya'yanki baki, 'ya'yan da zaki haifa a daduro, domin dai ni ne ubansu.
Wani irin kallo yake mata tun daga ƙasa sama. Hijab ne a jikinta ya mata kyau, amma shi zahirinta yake son ya gani. Tana kan ruwan bala'i ta tsinci hijabinta a hannun shi. Ai kuwa razana ta yi ta kurma mai wani uban ihu wanda har sai da ya toshe kunnuwan shi. Baby, ki kwantar da hankalinki, kar ki cire min dodon kunne. Wani irin kallon ta ya fara yi. Doguwar riga ce roba a jikinta irin mai kamar bubu ɗin nan. Ta yi matuƙar yi mata kyau. Wani irin yanayi ya tsinci kanshi. Bai san me yasa ba, ko da hoton yarinyar nan ya gani sai gaban shi ya faɗi. Ƙarar wayar ta ne ya dawo da shi daga doguwar tafiyar da ya a tunanin tauraruwar tashi. Cikin sautin waƙa Alƙawarin Mu Na Nan na Umar M Sharif. Kallon wayar ya akan kafarta ya ga an sa "My soul". Kafin ta ɗauka tuni ya fusge. Ka bani wayata, na san nema na yake yi, kakka ɗaga mai hankali. Ɗaukan wayar ya tare da saka ta a handsfree. Kina ina shine maganar da ta fara fitowa. Saurin mika hannu ta, ya Ismail. Na samu abin hawa na tafi, ka yi haƙuri mu haɗu a gida. Da hankali na ya tashi da na zo ban ganki ba, kar a yi min salalasiya a ɗauke min amaryata. Bai bashi ya ƙarasa maganar shi ba ya katse kiran. Ya jefar da wayar ta window, ta tarwatse a ƙasa kafin ya juyo ya fusgo ta. Ki fita hanyar yaron nan idan kina son lafiyar shi, wallahi. Zan iya illata shi a kanki saboda ko kallon ki bana son yana yi. Wani irin murmushin takaici ta tare da ja baya. Yau ina ganin iskanci saboda kai waye a wurina da zaka sanya min doka da kuma iko? Ni ne na fi kowa isa da iko a kanki. Na fi ƙarfin kowa, ina da right a kanki. Kin gane? Saboda ke rayuwata ce. Na kasa sukuni saboda ke, saboda ke ban san me ke damuna ba. Aure baya cikin tsari na, haka ajiye mace ɗaya tal ba ra'ayina ba ne tun farko, amma saboda ke ina jin zan iya killace ki ke ɗaya, zan iya rayuwa da ke ke kaɗai. Ki bani dama zan baki dukkan abin da kike so, idan kuma kin ki zan gwada ƙarfi, don haka zaɓi ya rage naki. Haka ne ubana, Allah ya fi ka kuma zai kare ni daga dukkan sharrinka. Yanzu dan iskancin ka ya riga duk karuwan da kake yi ba su ishe ka ba sai ka same ni. Bana ra'ayin kowace mace sai ke, kuma iskancin da kike faɗa a kanki zai fara. Da wasa nake yi ba bariki ba, a kanki zan fara bariki, ki sa ido. Da wasa nake yi, kin ji na faɗa miki. Me sunanki na gaskiya? Ka shafa ka ji, ta faɗa tana murguɗa baki har da jan dogon tsaki. Sai dai kafin ta kai ƙarshe tuni ta tsinci hannun shi a saman hannunta yana cewa, to ina na ji kin bani dama da kanki ko? To sai ki faɗi inda kike so in shafa domin in ji. Zabura ta yi ta wani irin bige mai hannu kafin kuma ta fashe da kuka. Allah zai saka mu kuma sai an yi wa naka kaji inda daɗi. Rintsa idanuwan shi yana kallon ta. Baby, ki daina yi wa yaranki baki. Allah ya sauwake, wallahi ko a mafarki ne ciki aka ce naka ne sai na zubar da shi kafin in farka. Ni kuma ko a mafarki na ga likitan da ya mun asarar cikin jikinki sai na ɗauke kanshi da bindiga. Mu je zuwa. Dan darajar iyayenka ka bani hijabi na in tafi gida. Ba musu ya miƙa mata, ta ce ka buɗe mun ƙofar. Tsayar da motar kawai yayi. Ki faɗa min gidanku ko in wuce da ke gidana, daga yau a fara zaman dama na ƙagu. Ba musu ta faɗa mai tana ta neman tsari ga wannan mugun bawa. A hankali yake driving kamar kar ya kai ta gidan yake ji. Yana jin daɗin yanayin da yake ciki. Nishaɗi ne fal zuciyarsa. Dama zan je wurin Hajiya ta in tambaye ta gidanku. Kin ga Allah yana so na sai na ganki cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Har kuma za ki kai ni gidan naku da kanki. Za ka gani ɗan iska in zan kai ka gidan namu. Ganin ya nufi unguwar Dosa ya sa gaban ta yi mugun faɗuwa. Kar da ya san gidan nasu. Ina ne layin naku yake? Wani gida ta nuna mai gaba kaɗan ɗan ƙarami ya faka tare da cewa ki je to sai an jima. Ya saurin jan motar ya bar wurin. Sai da ta ga an ɗauki lokaci ta fara takawa riƙe da jakarta domin ƙarasawa gidan nasu. Sai da ta je gab da shiga cikin gidan za ta shige, ta ji an ce ki kula min da kanki baby, sai an jima, ya faɗa cike da dariyar mugunta. Wani irin zabura ta yi ya shige da gudu. Yau Allah ya haɗa ta da tsinanne. Juyawa ya nufi inda ya bar motar cike da farin ciki ya faɗa tare da bata wuta ya bar unguwar. Duk inda ya ɓulla an san wani ne domin motarsa kaɗai shaida ce. Cikin farin ciki ya kwana yau yana juya gado yana tuna da ramarsa da ita. Wayar shi ya janyo tare da duba lokaci ya kusan ƙarfe 1 na dare. Gashi san bacci ya kasa ɗaukar shi. A ya tuna da ɓarnar da ya yi. Ya fasa mata waya.
Dafe goshin shi yana "Wayyo Allah." Kafin ya duro ƙasa, alwala ya yi tada sallar nafila, ganin baccin ba zai samu ba. Yasmin ma haka take, ta kasa bacci, tana mai tuno karanta da MA. Wani iri take ji a jikinta tunawa da yanda hannun shi ya taɓa jikinta. Kyan ɗan maciji, zuciya fal zunubi, ta faɗa tare da rintse idanuwanta. Shirye take cikin uniform ɗinta farare, ta rataya bakar jakarta, ta yi mata kyau. Ta fito sai da ta leƙa ɗakin iyayen nata gaida su. Babanta ya ce, "Auta, har kin fito?" Ita ce, "Ungo kuɗin motar ki." Ya miƙa mata 2000, ta godiya tare da fita cikin farin ciki. Ya Ismail ta samu zaune a cikin mota yana jiranta. Ta gaishe shi ya fara amsawa. "My queen, lafiya kika tashi kuwa? Ina kika ajiye wayarki ne?" Ta lalace ne jiya ta samu kanta da ɓoye mai gaskiyar lamarin. Tun da ƙofar gate ɗin shiga makarantar tasu ta hango sojoji birjit ta ko'ina. Gabanta ne ya fara faɗuwa. Jikinta tuni ya fara rawa. Ita yanzu duk wani soja ma tsoro yake bata. "Za ki sauka nan ki ƙarasa, kin ga ƙofar gate ɗin masu garin sun rufe. Sai na dawo ɗaukar ki." Ba ta cikin nutsuwarta haka ta fita kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Ta nufi gate ɗin, sai da ta wuce ciki hankalinta ya kwanta. MA ne kwance a bayan motar da ke tsakiya, tun isowarta idanuwan shi na kanta. Sai da ta shige ba su umarnin wucewa, dama saboda ita kawai ya tsaya a wurin. Dan ya gama binciko tarihin ta kaf, ya san rayuwarta, a cikin dabara ya nemi komai a wurin Ahmad ba tare da ya nuna mai wani abu ba. Kusan sati ɗaya kenan kullum sai ta samu motocin na ƙofar school ɗinsu, kuma tana ankare haka take wucewa. Su kuwa daga ya gama gani zai ba su umarnin su wuce. Ita yanzu ta ma daina tunanin shi, zuciyarta ba ta ɗan iskan nan ba ce. Yau tana dawowa school ta samu mama da magana aurenta. "Mama, baki kuma cewa komai ba akan magana ta da ya Ismail." Kallonta ta yi, "O ni zamani, magana aure kike yi mama na. Yau na ga lokaci." Dariya ta kawai ba tare da ta yi maman wani bayani ba. Shigowar baba ne ya katse hirar, ta gaida shi amsa tare da cewa, "Maman yara, baki san me ke faruwa a unguwar nan ba. Kwana biyu sojoji sai sintiri suke mana a unguwar nan. Ni abin ma har tsoro yake bani. Ko dai suna tunanin akwai ɓarayi ne a unguwar nan?" Tashi tai kawai tare da fita daga cikin ɗakin cike da fargaba. Me kuma MA yake nufi da bibiyar ta irin haka? Sai ka ce wata criminal. Gashi ya Ismail ya yi tafiya, bare ta faɗa mai gaskiya. Ta fara tsinkewa da lamarin MA. Hijabinta ta sa ta fita waje tare da zuba motocin ido. Zuwa gilas ɗin motar ya zuba mata ido yana lafa kamar wani mara lafiya. A hankali ya buɗe motar ya fito ya jingina a jikin motar. Idanuwa ta zuba mai, sanye yake cikin kaki green, ya yi masifar kyau. Ba hula a kan shi, ya sha gyara kan fuskar shi shar da ita. Ga kwanjinsa duk a mummurɗe. Jikinta na rawa ta ƙarasa wurin shi tana mai waiwaye cike da tsoro kar babu ya fito ya ƙarasa ya ganta a wajen. "Baby," ya faɗa cike da kasala, ga yaran shi sai zagaye suke yi. Ɗayan ne saurin wucewa ƙofar gidan ya kulle. "Don girman Allah ka rufa min asiri, ka bar unguwar nan, ka daina bibiya ta. Ka taimake ni ka ƙyale ni, kar ka jawo min matsala. Ai ni kin jefa ni a matsala tunda kin ki bari na in yi aiki na cikin nutsuwa. Taurin kanki zai ja in yi abin da ko maƙotanku sai sun ji jiki. Me kake so? Dan Allah ni dai ka faɗa ka tafi," ta faɗa tana waige. "Kulawar ki nake so, ki riƙa bani kulawa." "Na yarda, please ku daina takura al'umma saboda ni. Ku tafi. Ya yi miki kyau," ya faɗa tare da sanya hannu cikin mota ya ciro wata leda a motar ya miƙa mata. Ya ce, "Ga waya, kina zuwa gida ki kunna. Duk ranar da na kira baki ɗauka ba akwai damuwa, dan ba za ki ji daɗi ba." To, ta ce ya faɗa motar yana ɗaga mata hannu. Da gudu suka faɗa motar, da gudu suka bar unguwa. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke. Faɗawa cikin gidan nasu ta yi da sauri ta shige ɗaki ta buɗe ledar ta ciro waya. Waya ce sabuwa, aƙalla za ta yi 250, iPhone ce ta yayi. Ta kunna ta ga akwai layi, tana gama sai ta koma kira ya shigo. Ta san shi ne ya sa ta ɗauka. "Hmm" kawai ya faɗa ba tare da ya ce komai ba, kuɗin shi sai tafiya yake yi. Sai da ya daɗe ya ce, "Kin kore min su duka baby, kin ƙi maye min gurbin su duka. Ina rayuwa mara daɗi mai kuma wahala. Me kika yi min ne haka? Kin canja ni ga baki ɗaya. Ba ni da nutsuwa. Yaushe za ki dawo barrack ne? Ki dawo baby. Idan kina kusa nutsuwa ta za ta dawo."
Kin bani ni kaɗai, ina rayuwa ni kaɗai, bana jin daɗi. Magana yake yi kamar bai da laka a jikinsa. Ya wani kwantar da murya. Baby, bana iya magana da mace da yawa, magana ta da mace ɗaya ce. Shikenan. Kin gane? Amma ke ta daban ce, baby. Ki dawo kusa da ni dan Allah, na yi missing ɗinki, na yi missing ɗin miyarki. Ki zo dan Allah ki mana abinci, kin ji? Na yi kewar miyarki, ina son ki dafa min abinci. In ci abinci irin naki. Sirrin zuciyata kaɗan ne na faɗa miki. Gashi zan yi tafiya next week, ki zo don Allah kafin in tafi. Tunda ya fara magana ta mai uzuri, ta san ba laifin shi ba ne. Laifin alluran nan da ake cewa ana yi musu ce ta ja mai. Lallai tashi ma irin ta mahaukatan nan aka yi mai. To ita hauka take da za ta kai kanta wurin shi? Allah ya tsare ta da faɗa halaka. Haka ya gama sumbatu ya ajiye ba tare da ya gaji ba. Ya rintsa idon shi gam domin abin da yake ji a yanzu ya fi na da. Domin kuwa ƙirjin shi wani zafi yake mai kamar mai cutar asma. Gashi zai yi tafiya zuwa Gambia sati mai zuwa, kuma zai yi wata 6 kafin ya dawo. Ya daɗe yana addu'ar wannan tafiyar ta zo, sai gashi ta zo mai a lokacin da baya so. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.